Ta'ala ya ce kul, ka gaya musu ya Muhammad, li haula'il mushrikin, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa waɗannan kafirai aljahidina li na'ami, masu musu dangane da ni'imomin Allah. Allah ya musu ni'ima su ce nature is a nature, eh wai ba ma Allah ba ne saboda babu Allah. To ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ara'aytum, ku bani labari, in ahlakani Allah wa man ma'i, idan Allah ya halakar da ni da ni da waɗanda ke tare da ni, Allah ya karɓi rayuwar mu, ya karɓe mu da ni ɗin da waɗanda suke tare da ni, ba kuna ganin mu ne muka zama muku ciwon ido ba, sai dai haƙuri, sai mun gaya muku, sai mun faɗa. To idan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe ni, ya karɓi rayuwata, ni da waɗanda ke tare da ni, aw rahimana, ko kuma Allah subhanahu wata'ala cikin rahamarsa da jin kansa ya ƙyale mu, amma kuma ba tare da ku ba, ya keɓance mu, faman yujirul kafirina min azabin alim, to wane ne zai kare kafirai daga azabar Allah mai raɗaɗi? Akwai? Kul, ka gaya musu ya Muhammad, huwa Rahman, shi dai Allah shine mai iko akan komai, kuma shi zai yi wannan, shine mai rahama. Amanna bihi, mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma a gare shi shi kadai muka dogara. Shi sa ma ba a ce tawakkalna alaihi ba. Suka ce saboda afalul lati laha sadara ce, wadda ana taqdimu ma haqqu ta'khir wa ta'khiru ma haqqu taqdim, a fara gabatar da abun da shi ya kamata a kawo a farko sai a kawo shi a ƙarshe, ko a kawo abun da yake a ƙarshe a kawo shi a farko. Wannan ƙwarewa ce cikin zance, don ma kada ma ku ɗauka cewa akwai wani da za mu dogara da shi ba Allah ba. Alaihi, ga Allah shi kaɗai, tawakkalna, kaga ma'anarsa tawakkalna fi'ilun wa fa'il, ko alaihi shike ne ya zama shine mafa'ulun bi, jar wal majrur mafa'ulun bi. To amma sai aka fara cewa alaihi tawakkalna, a gare shi shi kadai muka dogara. Shi ar-rahman din shine Allah mai rahama mai jin kai, gare shi shi kadai muka dogara. Fasata'lamuna, da sannu za ku sani. Don suka ce sinun ɗin nan abin da take nunawa tana daga cikin alamatu fi'ilul mudari, kuma duk inda ka ganta, inda an kawo da saufa da sinun, abin da suke nunawa al-istiqbaliyya lal mudari'iyyatul mustamirra, da sannu nan gaba ke. Fasata'lamuna, fasawfa ta'lamun, kalla ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun. Sawfa ai nan gaba, da sannu za ku sani. Fasata'lamuna, da sannu za ku san, man huwa fi dalalin mubin, wane ne yake cikin bata kuma mabayyani, da mu da ku. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin, ko dai mu ko ku, wani yana kan shari'a, wani yana kan bata wanda yake bayyananne. Ana iya gaya wa mutum ko da an san yana kan bata, ka ce to ko dai ni ko kai, wani yana kan shari'a, wani yana kan bata, raddi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce ya gaya musu wannan, lallai fa za su sani nan gaba wane ne yake kan bata wanda yake mabayyani. Qul ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gaya musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su, ara'aytum, ku bani labari. Suka ce ara'aytum, shin kuna gani kenan? Amma ma'anarsa shine ku ban labari. Shin ku bani labari, in asbaha ma'ukum ghawra, idan kuka wayi gari ruwanku ya kafe, ba ku da ruwan sha, faman ya'tikum bima'in ma'in, wane ne zai zo muku da ruwa wanda yake bubbugowa yake fitowa? Akwai wanda zai fito da ruwan ba Allah ba? To ko ku wayi gari babu ruwa, waye ya isa Ya iya kawo muku ruwa? Shine lafazin ya zama ghauran. In an ce ghauran, wato ya kasance gurin ƙeƙashashe, babu ko da danshi. Idan kuka wayi gari ba ku da ko danshin ruwa, wane ne zai zo muku da ruwa? Shi sa malamai suka ce ghauran sai zo alƙur'ani sau biyu, wannan shine ɗaya. Na biyu kuma sai zo a suratul kahf, ko kissar mutanen nan wanda Allah ya bayar ma'abota gonaki. Shine Allah ya ce aw yusbiha ma'uha ghauran falan tastati'a lahu talaba. Wato sai kuwa ya gani ruwan ya riga ya ƙeƙashe, ya bushe, ba ku da wani guri da za ku iya nemo ruwan kuma ku shayar da gonar ta. Wannan iko ne na Allah. Yanzu kun ga cikin rahamar Allah ya saukar mana da ruwa, ya ba mu ruwa. Idan da babu ruwan nan, babu wani wanda ya isa iya kawo mana ruwa. Yanzu da yau a ce gwamnati ce za ta ba mu ruwa, to da ya za mu? Amma sai Allah ya ajiye shi a hannunsa saboda rahamarsa da jin kansa. Kana kallo wuta ba ta lantarki, wuta wai an hakura. Yanzu nan me muke amfani da shi? Sola. Gwamnati ta kasa ba mu wutar lantarki, kuma daga shekara ɗaya da hawa na wannan shugaban ƙasar zuwa yanzu ya ranto kuɗi sun kai sama da biliyan 700 da yan kai. Wai za a samar da wutar lantarki, za a samar da wato makamashi. Ba makamashin, ba wutar lantarki, kuma ba kuɗi. Yanzu kuma wani za a ƙara ranto. To da a hannun da a ce wuta ita ma kamar ruwa take, wannan da muke amfani da ita ta nema a ce kamar ruwa take, da rayuwar ba za ta yi. To amma da Allah yake gwani mai ni'ima, sai ya ƙyale duk wani abu da rayuwar ba za ta yi ba sai da shi a hannunsa. Iska wadda ita ba za ka iya yin sakanni masu yawa ba, za ka iya mutuwa in baka shaƙi iska ba, sai Allah ya bata a hannunsa. Ruwa wanda rayuwa ba za ta yi ba sai da shi, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya bar ruwan a hannunsa. Yau da a hannun wani iki, sai dai mu waye gari mu ji an ce yau an ɗauke iska. To kowa yana da oxygen? To amma hikimar Allah ke shi sa wannan kaɗai ta isa mu gode wa ni'imar Allah. To nan ne muka kawo zuwa ga ƙarshen ita wannan sura mai albarka, suratul Mulk. A sai mu shiga kai tsaye cikin suratul Qalam. Suratul Qalam sura ce wadda ake ƙirga ta daga cikin surori makkiyai. Ayoyinta makkiyai ne, an saukar da su a Makka. Kuma sura ce wacce za ta nuna mana matsayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ba kama kama ba, ƙarya ba, ba ta zo mu ji ta ba, abin da za ka yabi mutum da shi ba, kuma abun a ƙarshe ya zama zargi ne a kansa, irin yadda masu ƙage-ƙagen bidiyoyi suke. In kana son ka ga falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan sura na daga cikin wacce ta bayyana matsayinsa da falalarsa da darajarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayani akan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin yadda ake so ka mu'amalance shi, da kuma girman Allah da ikonsa, da kuma ayoyinsa waɗanda suke kauniya, wanda ke tabbatar da samuwar Allah, cewa akwai Allah, ba cewa babu Allah kamar yadda artist suke faɗa ba. Allah subhanahu wata'ala ya buɗe sura arama, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura da nun, wanda ana kiran waɗannan harfan da huruful muqatta. Shi sa malaman tafsiri suka yi saɓani akan saɓani guda huɗu. Imam Ibn Jarir al-Tabari da babban shehin malami wato Imam Abubakar al-Qurtubi da Ibn Abbas al-Qurtubi da Imam Alusi a cikin littafinsa, haka nan Shaukani a cikin littafinsa Fathul Qadir, duk abubuwan da suka kawo haka Imam Ibn Kathir ma ya kawo ma'anar lafazin nun din. Sun kasa shi zuwa kashi uku da malaman tafsiri suka yi saɓani a kai. Kashi na huɗu shi mulkhan nun an fasara da huruful muqatta, harafai waɗanda suke ake ce musu huruful hija'iyya, an gane ko? Ko a gurin malamai na sarfu da suke ce musu huruful mabani, harafan da ake gina kalmomi na larabci da su. To nun tana ɗaya daga ciki, kamar yadda a baya muka yi irin su alif lam mim, ko muka yi irin su kaf ha ya ayin sad da sauransu. To haka hima nun yake. Wasu malaman suka ce ɗaya kenan, suka ce a nun ɗin ismun min asma'il hut, suna ne daga cikin sunayen kifi. Kifi ake cewa nun, kuma Allah yakan yi rantsuwa da duk abin da iso. An gane ko? Cewa nun ɗin abin da yake nufi wato kifi yake nufi. Da Allah subhanahu wataala ya ce wa zannun.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه، فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Malaman da suka ce wannan yana daga cikin huruful muqatta'a irin su alif lam mim, kaf ha ya ain sad da kuma irin yasin, suka ce wannan harafin kawai nun din abin da yake nufi kenan. To sai wasu malaman suka ce to idan da nun din haka yake, irin su alif in aka zo ba ce ake cewa uluf ba, sai a ce a ai masa fata, amma nan sai aka ce ne nun, kuma ba a rubuta wasalin, amma lafazin nun ake cewa. An gane ko? Kaf ha ain sad sad ya sin, an gane? To amma shi wannan sai aka yi masa rubuwa aka ce nun, suka ce to kifi ake nufi. Shi sa Allah ya ce wa zannun, da kuma zannun. Zannun zaɗin nan ai al-ishara ne ila al-mudaf, wal isharatu ila al-mudaf wa mudafun ilayhi zannuni. Yi za ka ce za din sai zama wato na wato ya zama mudafun kenan, ga nan da fataharsa. Nun nuni sai ya zama mudafun ilayhi majrurun bil kisra. Wa zannuni, da ma'abocin kifi shine Annabi Yunus. Wa zannun idh dhahaba maghadiban, da ma'abocin kifi lokacin da ya fita daga garinsa yana cikin fushi. Fa dhanna allan naqdir alayhi, sai yake da zato na shakka ko ba za mu samu iko a kansa ba. Sai ku Allah ya jarrabe shi, sai ya fada cikin bakin kifi, kifi ya haɗe shi. Fanada, sai ya kira fi zulumat, a cikin duhu na kogi, da duhu na ramin kogi, da duhu na cikin kifi, da duhu na cikin uwar hanjin kifi inda ake haɗe shi, duhu kan duhu kan duhu, kuma cikin duhun dare. Me ce? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan lafazi da ya faɗa, la ilaha illa anta, babu abin bauta bisa cancanta in ba kai ba, inni lallai ni, ma'anarsa ne innani. Amma sai kai abu da ke ce masa alƙasur, sai ka ce inni, tazarce ke. Inni ai innani, lallai ni, min zalimina, suna daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Muslim cewa ma da abiha abdun illa istajaba Allahu lahu. Ba wani bawa da zai zo addu'a ya hada da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin face Allah ya amsa masa. Kun ga sai mu sa ta cikin me? Addu'a. To kaga zannun, kaga nun a gurin wasu malamai suka ce kifi.
Kaga waɗannan sun yi tafsirin Qur'an. Daga cikin malaman da suka tafi akan wannan akwai Qatada, akwai Imam Suddi, akwai Ata ibn Abu Rabah al-Makki da sauransu. Suka ce abin da ake nufi nun ɗin kifi. Wasu kuma malaman kuka sun faɗa cewa ina daga cikin huruful muqatta. An gane ko? To ne muka ɗauka yana cikin huruful muqatta ko yana cikin ma'anarsa kifi? Suka ce da farko nun ɗin me ya zo gabanta? Suka ce nun ɗin abin da ya zo gabanta shine alƙasar, rantsuwa. Wal qalami, dinda kuka ga an kawo suna, an kawo harafin rantsuwa, to sai kaga an wa wannan sunan da ake rantsuwa da shi an makisa. Nun da aka ce wal qalam, suka ce nun din rantsuwa ce. A nun din wato labari ne Allah madaukakin sarki ke bayarwa da rantsuwar da ƙi da kifi, dukka za su shiga ƙarƙashi, tunda dukkanin kowanne abu Allah yana amfani da huruful muqatta'a ko? Sannan nun din kuma zai iya zama sunan kifi. Wal qalami, Allah ya yi rantsuwa da alƙalami. Allah ya rantsa da me? Alƙalami. Alƙalami na ƙudura. Alƙalami na ƙudura shine alƙalami na Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai ingantattu wanda Imam Ibn Kathir ya kawo cikin Bidaya wa Nihaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwal ma khalaqa Allahu al-qalam, farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami na ƙudura. Amma kaga hadisi ne kuma annabi ya faɗa, amma yaga mutum ya taya a gurin maulidi yana rantsuwa billahi allazi annabi ne farkon halitta. Ba aya ba hadisi, sai tatsuniya. Wata tatsuniya ce wai da aka yi da ita ake kafa hujja. Tatsuniya ba tatsuniya sosai. Wai annabi sallallahu alaihi wasallama, wai Jibril in ya zo gurinsa sai ya ce da shi kanena, sai annabi ya shiru. Haka ba za ka ji mutum ya hau bari yana ta faɗa, yana gabanci, yana ƙarya. Wai sai sahabbai suka ce a ai ji muke kai ne farkon halitta. Ya ce ku ƙyale shi, bari ya dawo. Ka ji wai ka ce kai da annabi ya zo, wai sai Jibril ya ce kanena, wai sai ce to dawo, baka gani ba, ba ga wata tauraruwa ba a gabas tun kafin a halice ka da shekara 70,000. To ana ya ganta kuma ba haife ya faɗa 70,000. Ya shekara 70,000 a gabas, ya 70,000 a yamma, ya a kudu, ya a arewa, ya waye, to ni ne. Farkon abin da Allah ya faɗa ya fara halitta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce shine alƙalami. Faƙala lahu uktub, sai Allah ya ce da shi yi rubutu. Sai ce ma za aktub, me zan rubuta? Sai Allah ya ce uktub maqadira kulli shay, ka rubuta duk kaddarawar faruwar duk wani abu. Shi sa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i da Mi'raji, ya ce a fadar Allah sai da ya ji karar wannan alƙalamin yana nan kuma yana ta rubutu, yana nan yana ta rubutu. Saboda haka waye farkon halitta? Alƙalami. In ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai zo yi maka ƙarya. Wai ai nufinsa in ya ce annabi ne farko, sai kai mun musu, zai ce to kun gani ko dama mun ce da kuma makiyan annabi ne. Haka kawai sai kai wa mutum sharri, kai wa annabi ƙarya, kai ba ce da kai makiyinsa ba. Sai wanda ya faɗi gaskiyar abin da annabi ya faɗa, ya tabbatar da abin da annabin ya faɗa, kuma shine kuma makiyin annabi. Ringa yau kanku adalci. Alƙalami shine farkon halitta. Da Allah ya ce rubuta, ya rubuta. Akwai riwaya wacce ta zo wadda bata inganta ba, wanda Imamul Haithami ya kawo ta cewa da aka ce uktub maqadira kulli shay, saboda tsoron Allah sai da alƙalamin ya tsage. To shine za ga alƙalami idan ana Allah ya rantsuwa da alƙalami, kamar yadda muka faɗa a baya cewa Allah yakan rantse da duk abin da iso, amma mu ba a yadda mu rantse da kowa ba sai da Allah. Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa, ko dai rantse da Allah ko ya shiru, amma Allah yakan rantse da duk abin da ya so ya rantse da shi. Wal adiyati dhabha, Allah ya rantsuwa da adiyat, irin dawakan nan fa na yaki. Falmuriyati qadha, Allah ya rantsuwa da ƙurar kofatan dawakai, saboda shi zai iya rantsuwa da duk abin da ya so. Al-mughirati subha, Allah ya rantsuwa da masu kai farmakin asuba, mujahidai da suke kai hari da asuba. Fa wasatna bihi jama'a, Allah ya rantse da jarumai komandojin da ke shiga tsakiya arna yayin da suka kai farmaki, ba wani tsoro. To saboda haka Allah ya kan rantse da duk abin da ya wa shamsi wa duha wal qamari idza talaha wan nahari idza jalla wal layli, duk ya rantse da su. Allah ya kan yaka, amma kai ba a yadda ba ka rantse da wani in ba Allah ba. Ba a rantsuwa da mala'ika, ba a rantsuwa da annabi, ba a rantsuwa da aljani, ba a rantsuwa da malami, ba a rantsuwa da shehi. In ka rantse da wani ba Allah ba, ka mayar da wancan Allah ke. Shi Allah dan shi ne Allah, shi ba wani hukunci da kai saka iya ɗora masa, shi sa sai ya rantse da duk abin da iso. Kai kuma ya ce kar ka yadda ka rantse sai da shi, dan a gane shi Allah ne. Duk wani abin halitta kuma abin halitta ne, bawa yake ga Allah. Mun fahimta ko? Allah ya ce ya yi rantsuwa da alƙalami wa ma yastirun, da duk abin da alƙalamin yake rubuta, saboda Allah mai iko ne akan ku. Sai Allah bayan ya yi rantsuwa, to in dai an samu abin da ake ce masa alƙasmu, rantsuwa, to ana neman jawabul qasmi. Kamar yadda an samu ashar'u, ana son jaza'u shar'u au jawabu shar'i. To haka in aka yi rantsuwa, to an samu meye dalilin rantsuwa. To shine Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwan ne saboda ya bawa annabinsa sallallahu alaihi wasallama kariya ga waɗanda suka aibata shi. Sai Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ma anta bi ni'mati rabbika, kai dangane da ni'imar Ubangijinka, bi majnun, kai ba mahaukaci ba ne. To mecece ni'imar ubangijin? Ita ce annabta. Dangane da aiken da Allah ya yi maka a matsayinka na annabi, ka fi ƙarfin a ce kai mahaukaci. Yaya Allah zai aiko mahaukaci? Wannan mustahili. Saboda haka annabi ba mahaukaci ba ne. To amma ba wanda zai bi salon annabi sai an danganta masa hauka. Idan ka ce kana dogara ga kowa, ka dogara ga Allah, sai wani ce ka ji mahaukaci. In ka ce kar a yi wa biyayya ga kowa in ya saba wa annabi, kowanne malami ne ku ƙyale shi, ku ba annabi shine tsira, wa in tuti'uhu tahtadu, sai a ce kaga mahaukaci. Yanzu wayannan waliyai kenan duk ka zage su. A ashe su ba annabin suka bi ba kenan. In annabin suka bi, ai su ma sai su faɗaitar da kai ka buwa ka ba annabi. Shi za ka ga annabawan Allah haka ake ta gaya musu, amma ba wanda aka fi dangantawa hauka sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An danganta wasu annabawa, amma annabi sallallahu alaihi wasallama shi aka fi dangantawa. Fir'auna da mutanensa har sun dangantawa Annabi Musa ko? Da Allah ya ce fata wallahi bi rukunihi wa qala sahirun aw majnun. Allah yake gaya mana wani guri yake cewa wa yaquluna a inna la tariku alihatan
إنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
Allah ga suka gaya wa annabi wai suke cewa a yanzu za mu bar allolin, kaji ba Allah nasu ba ɗaya ba, wai akan annabi wai sha'ir wanda yake wai mawaki kuma mahaukaci, haka suka danganta masa hauka. Kai haka suka kira shi ɓaro-ɓaro, ya ayyuhal ladhi nuzzila alayka dhikra,
إنك لمجنون.
suka ce ya kai wanda aka saukar da wannan alqur'ani, kai mahaukaci ne.
Babu wani kwane-kwane, kai tsaye kawai suka ce da shi mahaukaci. An musu wa'azi, an musu wa'azi, suka ji wa'azin ya shige su, suka kai. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum, suka ce kai, wannan annabin da aka turo kai muna ganin dai mahaukaci ne. Haka suka gaya masa. Shi sa Allah ya ce fa zakkir fa ma anta
فذكر فما أنت بنعمة ربك بساحر ولا مجنون.
Allah ya ce ci gaba da wa'azi kai dangane da wannan abin da Allah ya saukar mana alqur'ani, kai ba masirci ba ne kuma kai ba mahaukaci ba ne. Duk abin da suka dinganta masa, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kure su, ya nuna kuskuren su. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala sai da ya faɗi lafazin irin yadda suka rinka gayawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda suka rinka gayawa annaba alqur'ani, lafazin majnun sai da ya zo sau 11. To kai yau da an ce da kai mahaukaci, in ka faɗi gaskiya sai ka ce to bari ka daina, dan kaya hankali kenan ka daina. A ka daina kaya hankali, ai sannan ne ba ka zama mahaukacin. Kuma ai ya kamata idan mutum ya yi magana sai ka kalle shi ya yake. Idan ya cancanta ya gaya ma wannan magana, to in ya faɗa to ai kaga babu damuwa. In ka cancanci magana ba damuwa, in ya cancanta shi ma ya gaya maka wannan maganar babu damuwa. Amma akwai wanda in bai ce da kai mahaukaci ba, to kai ne ma ka zama mahaukaci. Akwai wanda in bai zage ka ba, to gaskiya to ka zama irinsa. To da ka zama irinsa ku gara ya zage ka. To shine Allah subhanahu wata'ala ya kore wannan ƙarya da suke gayawa Annabi, suna jangina masa hauka ko shine. To kaga irin wannan lafazin shine abin da Alfazazi ma ya yi amfani da shi a waƙa ko ya korewa Annabi abin da aka zarge shi da shi na hauka. Yace wa ma huwa illa fi jahannama junnatu. Annabi garkuwa ne dangane da jahannama, amma ba za a jingina ma Annabi wato hauka ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce
وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Lallai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kana da lada ghayra mamnun, ai ghayra maqtu, wanda baya yankewa. Har yanzu in kai sallah akwai kamashin annaba ciki, zai yanke? Don in ba kai ma irin tasa ba sallar ba a karɓa ba, bari a baka lada. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajraha wa ajra man amila biha ila yawm al-qiyamah. Shi sa ba wanda ya kai Annabi lada. In kai bid'a dama Allah ba zai karɓa ba, ba ruwan Annabi ne shikenan. Amma in dai za ka yi abin da Allah zai karɓa, to Annabi yana da lada a ciki. Kaga ba wanda ya kai shi. To shine Allah ya ce lallai kai kana da lada ghairu mamnun, ay ghairu maqtu, wanda ba zai taɓa yankewa ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum in ka tashi a rayuwarka gaba ɗaya har ka gama ta, in dai za ka yi abin da za a baka lada, to Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma zai samu ladan kamar wannan. To ina za a samu kamar sa? Ba za a samu kamar sa daga nan har tashin alkiyama. Shi sa ranar tashin alkiyama zai fi kowa falala da daraja, har waɗanda suka zo kafinsa Allah ya fifita shi a kansu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam la hadda lamul qasam. Shi sa ba wanda ya kai Annabi kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a. Isa Allah ce fa bima rahmatin min Allah linta, saboda rahmar Allah ne sa Annabi zama mai taushin hali a mu'amala. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim.
Daga cikin tabi'ai suka zo gurin Nana Aisha, suka ce: "Ya ummul mu'minin, ya ke uwar mu'minai, bayyin lana akhlaqar rasul, yi mana bayani akan ɗabi'un annabi da halayen annabi sallallahu alaihi wasallam." Faqalat, sai na Aisha ta ce: "Alam taqra'u alquran? Shin ba karanta alqur'ani ba ne?" Suka ce sun karanta alqur'ani. Ta ce: "Kana khuluquhu alquran." To ai halayyar annabi shine alqur'ani. In dai ka karanta alqur'ani kaga duk wani hali na ƙwarai, to irin wannan halin shine irin ɗabi'arsa. Shikenan, kana son ka bi halayen annabi, karanta qur'ani. Duk wani hali na ƙwarai da aka faɗa to yayi, kuma irin wannan halaye ke shi. Duk wani hali da aka zarga, to annabi ba shi a ciki. Shine na Aisha ta ce to kulkuɗin annabi sallallahu alaihi wasallama shine alqur'ani. To ku duba girman Allah, amma da ya tayi faɗin kyawawan halayen annabi sai ice lallai kuma masu girma ne. Ku duba girman Allah, kuma ya ce halayen annabi kuma masu girma ne. To ya wannan girman yake? Ba zai tuna ba, zai tuna. To shine Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa duk wata ɗabi'a razila mara kyau annabi baya yin ta. Shi sa da kansu sahabbai suke wa ruwaya, na Aisha take cewa: "Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a'jaban nas." Annabi shine mafi ban mamakin mutane, mafi ban mamaki. Wala ya tafasha, baya yin alfasha, ya shashiyar magana baya. Wala mutafasha, bai neman ayi alfasha ya jima, shi bai yi kuma baya neman ma a yi, so yake kar a yi. Cikin halayensa ta ce kana idan shi ta haɓɓawa aka ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lam yu'ayyib ta'am, annabi bai taba aibanta wani abinci ba. Kana idza ishtaha akal wa idza kariha taraka. In yayi sha'awar ci kawai zai ci, in ya ji baya so, bai da sha'awa, ƙyale shi zai. Wannan ɗabi'un, dan Allah idan mutane suna amfani da su, za a rinka samun rigima. Kawai za ka je faɗan wani gari ko wani lungu ko wani ƙauye, sai su kawo ma abinci kawai. Na yana ka irin wannan miyar ai zai ku su zuwa wannan zai ƙaunace ka, zai so ka? A'a, in kai sha'awa, annabi ce kawai shi ɗabi'ar annabi in yayi sha'awa zai ci, in bai sha'awa zai musu godiya, ba zai aibata musu. Ta ce wallahi annabi bai ma'aban nabi sallallahu alaihi wasallam ta'am qattu, annabi bai taba aibata abinci ba. Kai baka cin kaza, in an kawo maka kar ka aibata, ƙyale mai ci yayi mai ya ci, tunda ba haramta ba. Amma za ka zauna cikin mutane su kawo ma abinci ka aibata, su kawo ma ruwa ka ce sai na roba, kai dan birni ne ka ji wannan, kai ne tantirin ba kauye don baka san addini ba. Shi za kuma ba za ka taɓa zama da mutane lafiya, kuma wallahi ba za su so ka. Ko cikin waɗanne irin mutane ka je, in dai za ka aibata musu abincinsu, wallahi tallahi ba za ka zauna lafiya da su ba, za ka zauna lafiya da su. In ka yi sha'awa ka ci, in ba ka yi sha'awa ba kai godewa Allah, kai musu godiya akan abincinsu, shikenan. Amma kar ka aibata musu. Ɗabi'a ce mai kyau, kuma wallahi da wannan sai ka ja hankalin mutum zuwa ga duk abin da kake so ya tafi. Ba kwa jin tarihin Aminu Kano? Sai ya shiga lungu kawai a kawo masa abinci, ya zauna ici tare da su talakawa, ya gaya musu, ya ce kun ga abin da suka bamu da shi, su suna can suna cin kaza kaza, ba dole ka so yi ba. Kaga shi ma an bashi da shi, shi ma gidansa akwai mai daɗi, amma ka aibata masa, gobe ka zo ko kallon ka ba zai. Dole sai mutane sun koyi irin waɗannan halaye. Ko garin su kaje kaje suna cewa mu da muke nan a ƙauye, kai kar ka ce a ƙauye kake, aka ce alhamdulillah, ai ba ƙauyanci ba komai ba, gari ne ƙauyanci ba, mutane ne ƙauyawa. Ga ɗubgaggun ƙauyawa a cikin birni, ka je cikin Kano ka ga ƙauyawa. Duk wanda bai san addinin sa bai fahimci rayuwa ba, ai ba ƙauye ne.
Shine ƙauyancin. Yanzu mu a nan yanzu akwai mutumin da zai zo cikin mu nan ya zo yanzu ya ce da mu wai yanzu yau ya tafi da daddaren nan ya game da annabi ya ba shi wani abu. In ya gaya mana za mu yadda? Ka je ka cikin birnin Kano sai ka je ka tarar da wani kawai ya tunka babbar riga ce waje annabi ya zo gunsa. Ba ƙauye kuma wai sun yadda. Yanzu ka zo man ba kai ne tantirin ba ƙauye ba. Baka fahimci addinin ka ba, wallahi wawa za a mai da yanzu mutum zai zo ice na baka aljanna. Eh, to ka je Kano ka ga inda ake rabanta. Wallahi tallahi cikin birni, cikin birni wannan da zai zo ya kalle ka ce kuma ai a kauye kake, a Falgore muke. Wallahi abun sai ka ji abun tausayi. Ai ƙarshen raina maka hankali an mai da kai ba gidaje ba kauye ɗin. Wai mutum ya kalle ka ce na baka aljanna, ba zai kuma iya baka buloti ba. Don Allah idan mutum na da hankali me ya kamata ya ce da shi? Sai ya ce to akara maka Allah, aljannan nan na yi godiya, amma da Allah ka ɗan taimaka ka bani ko da kwanan shinkafa kwano 5 ma ni ya ishe. Ba zaman ƙauye shine ƙauyanci ba, ba zaman birni shine birnanci ba. Kai ne za ka zama ba ƙauyen ko kuma ka zama ɗan birnin. Gunda kake zaune ba shine ba. A yaya wayewar ka take shine birnanci. Shi sa ma da an ga mutum ya cika wani abu ne ya ce wannan fa ɗan birni ne, abin nufi ɗan ƙarya ne. Eh, birni yake mana, me yake yi kenan? Binne kai yake so macuci ne kai a hankali. Ku duba Abu Zarr al-Ghifari daga ina ya zo? Garin su ƙauye Gifara. Amma ka duba yadda ya zo da exposure har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mar addu'a. Ka duba Bilal daga ina ƙauye, daga ƙauyen Ethiopia. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gano aljannarsa. Akwai waye ya sama da wannan? Amma kai kawai ba gidaje kawai ne zai ce na baka aljanna, wai har da sai da saniya haka ka baki kuɗin. Kuma ka je ka shimfiɗa tabarma waya ƙofar gidanka, wai ana zuwa ana maka ala sanya albarka, an baka aljanna. Kuma a nan ma fa an yi. Raini ne, ƙarshen raini kenan wannan. Shi sa in ka fahimci ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ka zauna da mutane lafiya. Kar ka aibata mutum. Aibi in ka aibata ya a siffar halittarsa wacce Allah ya halicce shi da ita, wannan aibin da kai masa kai tsaye da Allah kake. In ko ka aibata shi da wani abu wanda ike ba wannan ba, gazawarsa ce da kasawarsa, ga dalili ya bayyana shi ya ƙi, wannan ba laifi ba ne. Mun yi bayani akan wannan ko? Dan mutum ina da dogo ne, tsayin sa yayi yawa, ka soke shi saboda dogontakar, ka gaba shi ya kansa. Gajere ne saboda gajartarsa, ƙato ne kai mara ba'a saboda girman, baki ne kai masa ba'a saboda bakin, fari ne kai masa ba'a saboda farin. Duk wannan in ka aikata to da Allah kake kawai. Amma kullum hancinsa da majina, ka ce ga Allah kazami, wannan da shi kake. Ba ta aka yi ma ya tsafta ba, shi kuma ya zama mai kazami. Ki gyara. To shi sa ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama kyawawa ne, kuma ya yi mu'amala da mutane daban-daban, da mutanen da suke zuwa da kaushin hali, amma sai Annabi ya saisaita su. To shi sa Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. To za mu tsaya nan, an ce lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.